Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku tattaunawar da mai girma Sarki Zaki ya yi game da dukan da wasu jami'an da ake zargin jami'an tsaro ne suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda a Abuja, wanda ake zargin cewa gwamnan jihar Kaduna shi ya sa aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda, shahararren ɗan siyasan nan da aka san shi a Najeriya, suka yi masa wannan duka. Wanda ana zargin cewa shi wannan gwamna na Kaduna shi ya sa aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda wannan duka, dukan tsiya da aka yi masa. Shin ya dace ko da Ɗan Bilki Kwamanda ya zagi gwamnan jihar Kaduna, irin shekarunsa, a irin girmansa a yanzu haka, ya kamata a ce ya jami'an tsaro ko wasu mutane gwamnan Kaduna ya sa a dake shi, a yi masa irin wannan duka da ake masa, ko kuma akwai wani mataki da ya kamata a ɗauka ba irin wannan ba? Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV yanzu don jin yacce aka yi wannan tattaunawa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa. Kuma Ba na
Abinda za ka gaya min kenan?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki. Kamun mu ci gaba da wannan bidiyo, wani bawan Allah ne da aka same shi aka yi masa bulala. To, farko dai shan ce Najeriya tana cikin hali na halin da ake ce za yanzu ake son a yi aje zanga-zanga. Hali na yunwa, hali na kaya ta yi tsada, hali na bi ma'ana kowa bai samun kansa, bai samun sukuni. Amma she ka zo ka ji wai 'yan sanda, 'yan tsaro, 'yan sanda da ya kamata a ce sun protect 'yan ƙasa, sun protect yunwa da ababen da aka ce za ta fi. Kawai sun kama wani dattijo suka yi masa bulala, bulala. Wannan tsoho kuna ji yana cewa wai yana da ciwon siga, yana ce muku yana da ciwon hawan jini da wasu ababa. Kaga ciwon siga ciwo ne da ɗan mutum har ya tsage ko kuma ya ji ciwo, ciwo ya yi kurji, to kurjin nan fa ba zai sake warke, ba zai kara warkewa ba. Zai zama masa babban gwalando ne. Zai zama masa babban gwalando. Zai zama masa, zai kai shi ma lahira. Amma ku ji dai, ku je ji dai, kuka bi shi har Kano suka yi masa bulalan tsiya. Ku bari in saka muku wannan bidiyo ku ji abin ban takaici, abin ban haushi, wallahi abin takaici.
Kai dan wani gari ne?
Ni dan Kano.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa. Kuma
Abinda za ka gaya min kenan?
A cikin democracy.
Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
Bulala suka yi masa. Sun sa masa anko.
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagin shi? Eh? Me yasa?
Ba na zagin sa.
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna?
Wallahi ba na zagin sa.
Ne? Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana.
Ba na zagin.
Kai iska shege.
Ba na
Kana mun musu? Kneel down, kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down, kneel down.
Ina
Kneel down.
Jama'a, ina naka turo min wannan bidiyo. Wallahi abin ban haushi, abin takaici. Suka kama wannan bawan Allah suka zane shi, suka yi masa bulala da suna wasu 'yan tsaro, 'yan sanda. 'Yan sanda, 'yan sandan kirki, in mutum ya yi laifi, in ya kama shi ba yana kai shi bi ma'ana yana kai shi station ba ne? 'Yan sanda ke kama mutum su sa masa anko, Bayan sa masa anko kuma a yi masa, a zane shi, a yi masa bulala. Ka duba wannan mutumin, wallahi in bai haura ba zai haura 60, zai kai 70 ma. Mutumin kimanin shekaru 70, ku zane shi, ku yi masa bulala kamar ɗan yaro ƙarami, wai ya zagi gwamna. In za ka duba wurin shekaru, shekarunsa, ka duba shi, ka duba gwamnan Kaduna. Duba huskansa, ka duba gwamnan Kaduna. Ka san shekaru, a shekaru ba ɗaya ba ne. Ya girme gwamnan Kaduna in ma bai haife shi ba. Ya girme sa ma in ma bai haife shi ba. Ku zane shi, ku yi masa bulala. In kuma 'yan sandan kirki ne, aishe su gwada kansu mu ga suwa suka yi masa wannan walakanci. Zai iya yiwuwa cewa gwamnan Kaduna ma bai san da su ba, wala Allah 'yan fati ne, 'yan adawa ne, su zo kawai su zo su ɓata masa suna. Zai iya yiwuwa irin haka, zai iya yiwuwa. To amma wani irin hali ne za a shiga? Muna cikin democracy. In an ce democracy, kowa na da damar yi maganansa a kan gwamna abin da yake ganin bai dace ba, amma fa banda zage-zage. Saboda in ka zage gwamna ko ka zage wani shugaba ko ka zage ni ko na zage ka, akwai daman abin da ake kiran shi defamation of character. Defamation of character bi ma'ana ka ɓata sunana, ina da hanya in hau da kai mu kai mu je kotu. Ina da daman mu je kotu da kai. Akwai daman a je kotu tsakaninmu da kai. Josaki, my brother, akwai daman mu je kotu da kai. To amma babu dama. Wani dama ya ba wa 'yan sanda, ya ba wa police 'yan sanda dama ya kama wannan tsoho ya yi masa bulala wai ya zage gwamnan Kaduna? Ina ya zage? Kuma yana rantsuwa ana cewa wallahi ban zage shi ba. Wala Allah za ka je ka bibiya wurin faɗan gaskiya, ya faɗa abin da shi yake ganin right ne a wurin shi. Yake ganin cewa ana tauye musu hakkinsu. She ku yi masa bulala. Dan Allah, dan Annabi. In ma gaskiya ne fa, in ma gaskiya ne cewa suna wa gwamnan Kaduna ne aiki, shi sa mutum ya tashi ya baro Kaduna. Ya tashi ya baro Kaduna kan matsalan tsaro, sa'an nan kuma kan matsalan yunwan nan da ake ciki da Najeriya ke cewa za ta je zanga-zanga. Wannan kuɗin mota ko kuma a wannan kuɗin petrol da kuka ɓata, kuka tashi daga Kaduna har kuka shigo har Kano, kuka yi ma wannan bawan nan Allah nan bulala, wannan kuɗin petrol, wannan kuɗin man da kuka sha, don Allah in ku duku, in ma gaskiya yana zagin ma gwamnan Kaduna kan maybe yunwa, wasu ababen da ake, wannan kuɗin petrol, sunan shi nan mai, in kuka ɗauko kuka bashi ko kuka ba wani talaka, dan Allah dan Annabi, ba ku solve wani problem da gobe ba zai zagi gwamnan Kaduna ba? In ma gwamnan Kaduna suke wa aiki, in ma, saboda zai iya yiwu, saboda wa'annan in za gane cewa they are highly criminals. Wallahi they are highly criminals. Criminals ne. In saboda ka duba, suna masa bulala, suka nuna shi akan bidiyo, amma shegu she su suka ɓoye kansu. She su suka ɓoye kansu. To inda zaka gane cewa kamar these people, they are criminals. Amma da muryansu za a iya samu wanda ya san su. Kuma shi da suka yi ma bulala, insha Allah za mu neme shi kuma insha Allah tunda har in ya gansu zai iya gane su. She an sketching ku a ga suwa suka je suka yi wannan shegantaka. Kamar tsohon mutumin nan, tsohon mutumin nan, ku kama shi ku yi masa bulala kamar ɗan yaro ƙarami, ku sa ya suguna. Kuma kuna yi masa bulala, kun sa masa anko a hannu. Kun sa masa anko a hannu kuma kuka bari ya suguna, kuna zane shi kuka masa bulala. Wannan wani zalunci kenan. Wannan wani zalunci kenan.
Za ku je ku yi aikin criminality kuma ku cire ma sunan gwamnan Kaduna in ma astaghfirullah lazim. Duba, ana buga hankalin mutane. Ni gwamnan Kaduna ni ban san shi ba, ban taɓa ma magana da shi. Amma da gaske inda gwamnan Kaduna ya aike su, inda shi suke ma aiki, ku yi hankali, ku mu magana, mu yi aiki da hankalinmu. Wala za su ɓoye sunansa, ba za su kira sunansa ba. Saboda shi da kansa ya san kiran sunansa da za su yi, irin illan da zai yi masa, irin illan da zai yi masa a cikin bi ma'ana election shi. Ya sani, sun sani. Shi yasa ni a wurina wallahi ba gwamnan Kaduna suke wa aiki ba, wala Allah ma gwamnan Kaduna bai san su ba. Wala Allah gwamnan Kaduna bai san su ba. Saboda in dai su sun iya sun ɓoye huskansu, ba su yarda huskansu ya fito fili ba, amma shi suka kira sunan gwamnan Kaduna, shi sunansa ya fito fili. To kasancewa wannan abin da suke yi, sun san abin da suke, they are just criminals. Mutanen banza ne, mutanen banza ne. Ku zo ku kama wannan tsohon mutum kimanin shekara 70, 60, 70, ku masa bulala. Ba wani maganan banza ko ya ja take doka, ko ya shiga wani shago ya ja ya sata, ko ya shiga wani wuri, astaghfirullah, ya ja ya fyaɗe, ko kuma ya ja wani abu. Babu wannan duk ababa, wai kawai ya zagi gwamnan Kaduna. Gwamnan Kaduna shi waye? Shi Allah ne? Shi waye? Shi waye da ba zagin sa? Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba zagin sa ake yi ba? Wannan makami da suke da shi, dole ba kan da za a yi, za a samu 'yan adawa. Dole ba yanda za a yi, za a samu 'yan adawa. Dole shi an samu 'yan adawa. Ah, alhamdulillah. Oh, Black ko my brother, thank you. Alhamdulillah, hope you good. Ba yanda za a yi sai an samu 'yan adawa. General Muhammad Buhari ba zagin sake yi ba? Ba wasu zage shi ba? Kawai shi a doko a ja kama wanda ya zage shi, kawai a sa masa anko, a masa bulala. Wani irin yanayi kuma Najeriya take shiga? Wani irin yanayi ake shigan haka? Ina America, shi na ga abin da wala Allah gani Biden ya yi bai shi daidai ba, shi na tsaya yi maganganu na shi kawai, shi 'yan sanda su biyo ni kawai zo su kama ni kawai su zane ni su min bulala. Wai domin na yi magana akan Biden? Balle ma a zo ma ƙasa ma a ce wai mayor. Na yi magana akan mayor? Ko wani minista sha kama ni wa min bulala? Wani irin yanayi kenan. Amma ni ban yadda gwamnan Kaduna wa'annan criminals suke ba aiki ba, ya kamata a neme su. Domin in aka bari wannan abu zai ci gaba. Ka kaman is misalin kaman you are still slavery in your own country. Ka zama wani bawa ne kuma a cikin ƙasanka. A cikin ƙasanka fa. A cikin ƙasanka ka zama wani bawa, wani la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Wato talaka mutumin banza ne. Wato talaka shi bai da komai, bai da gata. Kawai ku zo ku kama shi ku yi masa wannan walakanci. Yau in za a wa mutum hukunci ko gwamna in ka je kai wani kuskure za a yi maka hukunci. Hukunci ne ana kama ka ne a kulle ka, kuma kamin a kulle ka gwamna an san ma ka yi abin da kake, amma da farko ba za a iya tugume ka a ce ka yi ba. Face kotu ta ba da dama ta yanke hukunci, ta yanke hukunci cewa wannan gaskiya ya yi. Ko mutum kisa ya yi, an zo an iski ga wuka, ga macece a kwance kasa, ga ya riƙa wuka, baka da daman ka ce masa ya kashe wani. Law kenan. Ka zo ka iske ga mutum wuka, ga jini jini a hannunsa, ga gawa kwance, an so an caka wannan gawa wuka, gawan ya mutu mushe.
Ga wani, wallahi ka zo ka iske a wannan yanayi, a wannan yanayi ma baka da daman ka ce yayi kisa. Baka da daman ka ce yayi kisa. In ka ce yayi kisa, har aka zo aka iske, har she kotu ke da daman kawai ta yanke masa hukunci ta ce yayi kisa, saboda with evidence. With evidence. She dai a ce ana tugumansa, amma ka yanke shawara, ka yanke ka ce wannan yayi abin da wani irin reni, wani irin reni ne, la ilaha illallah, wani irin reni ne ku kama wannan. Za ka zo ka duba yaran wanda suka masa bulala aka aike su, kana jin murya kana kamar tsaran yaran cikinsa ne, tsaran yaran cikinsa. Su kama wannan tsoho su yi masa bulalan tsiya kawai wai ya zagi gwamna. She kun je lahira, gwamnan ma ba wani kaya ba ne, ku da kanku ba wani kaya ba ne. Hakkinsa da shi Allah ya karɓi masa hakkinsa. In bai samu hakkinsa a duniyan nan ba, wallahi Allah shi ya ƙwace masa hakkinsa. Wala Allah gwamnan na zaune shiru shiru shi, bai san ma abin da ke faruwa ba, bai san ma, bai da wani halaka ma da ku. Amma inda gaske gwamna ya aike su, wallahi ba za su kira sunan gwamna. Kan da suka ɓoye huskokinsu a cikin bidiyo ba su yadda an gansu ba, wallahi haka za su ɓoye sunan gwamna. Amma kana ganin wala Allah 'yan adawan gwamna ne, maybe 'yan adawan gwamnan Kaduna ne suka yi wannan tsiya da shegantaka suka tura wa duniya. To Allah ya ba mu sa'an samun su, domin gaskiya za a shiga cigiyansu, kuma Allah ya ba mu sa'an a gansu. Ku sake jin wannan iskanci da shegantaka da reni wayo da suka yi ma wannan bawan Allah.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa. Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so ga?
Abinda za ka gaya min kenan?
Bulala.
Ina da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min Eh?
Yana ce ina da
Abinda za ka gaya min kenan?
Yana ce muku ina da ciwon siga. Yana ce muku ina da ciwon siga. Yau ka duba wani na kwance. Wallahi tallahi. Akwai wata baiwar Allah da ta zo wurinmu. Ta ce, "Sarki Zaki, don Allah don Annabi, ga ɗana." Ɗan cikin ta fa, ga ɗana. Ana neman a sake masa kidney transplant. Ana neman a sake masa kidney. Yaron huruwa yake yi. Wai ta sayar da gwalagwalanta duka, ta sayar da kayan ɗakinta, yanzu ya kai har zanninta, zanin cikin, zanin da ta ajiye za ta siyar. Wai akwai wani zanin ma da aka yi mata lefe shekara 11 da aka yi mata lefe da shi. Duka ta haɗa tana, a sunan shi nan, siyarwa. Amma baban yaro ya fita iskansu. Kuma da aka dame shi ya zo ya duba yaron, shi wannan mutumi ya ce mata, to ai mijin da take aura, tun da yaron na gidansa, shi ba zai duba yaron shi ba. Shi dai yaron ya mutu. In kuma yaron ya mutu, wauta da shegantaka, wai shi ya kai wannan sabon mijinta kotu. Kai da ka haifi yaronka, ka bar ma mata yaro, da ka bar ma mata yaro, baka duba yaron ba. Domin ta yi sabon aure, ta komo da yaro gida wurinta. Yanzu kake son kai ka ƙwace yaro. Ta ce sam. To yanzu ga yaro, ko da ma menene yaro yaronka ne. Shi kana son wanda ya aure ta yanzu ya duba yaro. Ta sayar da kominta. Lefe da na ce muku mijinta, sabon mijinta da ya mata wurin shekara 11, duka ta hada ta siyar. Ana duban wannan yaro. Ta zo ta gaya mini, aka ce to a je a nemo shi. Da aka je a kira shi ma a bani ni da shi mu yi magana. Wallahi da aka je ba gan shi ba, aka ce mana wai yayi tafiya ya bar Najeriya.
Muka sa aka je, muka sa manyan aka je, kuma gaskiya ya tafiya ba shi nan ma, ba ta yaro shi yake ba. Muka zo na samu wasu abokaina da ne muka hahada kuɗi aka tura wannan baiwan Allah. In tana ji na ta sani. Aka tura wannan baiwan Allah, aka je aka yi ma yaron nan transplant. Aka iya aka masa tun yana dialysis da su aka to ashe abinda ba mu sani ba. Ashe in aka yi wa mutum sakiyan wannan kidney nan, ashe bayan haka ba shi bane ƙarshe. Ashe wai ana zuwa ana kuma ɗaukan wani magani, akwai wani abin da ake yi yana kan magani for the rest of his life. Wannan ba shi yasa da ta gaya mini, kuma ka san jama'a na da yawa. Muka yi na ɗaya, muka yi na biyu, na ga kamar kai abin ba sauƙi bane fajiya. Ba mu iya mu continue har domin kuma maganin yana da tsada. Ajiya ki samu wani abin yi, nemo baban shi a san kan da za a yi. Ashe ba a je a sake wa mutum kidney ne wai kawai an kare da shi fa. Ashe mai shin, wallahi mutum sani, ashe mai shin yana kan drugs, ya tsaura kan magani for the rest of his life. Kana ji da na ci ne ko kana ji da na magani? To kaga wannan ma wuce, balle kuma ga wannan yana gaya muku ina da ciwon siga. Wallahi in wurin ya mai ciwon siga in ya samu wuri ya fashe a jikin shi, ba zane shi da suke bula da suke masa har wuri yayi kurji, to ya saura da wannan kurji kenan har rayuwarsa zai zama, kuma kurji da ta budewa ne zai zama masa kamar wani abu, kamar wani gwalando, kamar wani ciwo, wani ciwon da bai taba warkewa, wani ciwo ne da bai taba samun warkiya, da wannan ciwo za shi lahira. Kuma kuna ji wannan bawan Allah yana ce muku ina da ciwon siga fa, ina da, kuna ji yana ce muku ina da ciwon, wani irin mayu, wani irin shetane, wani irin mugayen mutane ne wannan. Ku je ku kama saran babanku, tsaran ma'aifinku, tsaran ma'aifinku wurin shekara 60 zuwa 70, saran ma'aifinku, ku je ku sa masa, kuna masa bulala, yana ce muku ina da ciwon siga fa, ina da ciwon siga, yana ce muku ina da, kuma kuna masa, kuna ce masa wai suguna, kuna masa bula saboda me? Wai ya zagi gwamna, wai ya zagi gwamna. Kuma kuna ji yana ce muku ban zage shi ba. Wai ya duba siya, kuma zaka wayannan mutane kuma kana ce muku azzalumai ne. Wala Allah gwamnan bai san su ba, tun da sun yi sun ɓoye kansu. Wallahi inda gwamna yake su da sun ɓoye sunan gwamna. Kuna ji yana ce muku ina da ciwon siga. Duba.
Ni ɗan Kano.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Saka zagi gwamnan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai ɗan Kaduna ne?
Ni ba ɗan Kaduna.
Me yasa kake zagin shi?
Amma ɗan Najeriya ne, ni ɗan Arewa. Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so gama?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon
Duba rashin kunya.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Eh? Abinda za ka gaya min kenan? Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon Ina da ciwon Ina da ciwon zuciya.
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan? Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon Wallahi ba na zagin Ba na zagin sa.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi? Eh? Me yasa?
Ba na
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna? Sa'an ka ne?
Wallahi ba na zagin sa. Ba na zagin Ba na zagin Ba na
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Ɗan iska shege.
Duba rashin kunya.
Kneel down, kneel down. Hey, kneel down. Hey, kneel down. Kneel down.
Ina
Kneel down.
Duba rashin kunya. Duba rashin kunya, ka kama saran babanka kana masa bulala haka. Insha Allah, Allah shi ya ba mu dama, Allah ya ba mu sa'a mu samu ko su wane ne, mu ga huskan ku kawai. Wallahi mu ga huskan ku kawai. Shi kun ci ubanku. Saran ubanka ka kama shi kana masa bulala. Wani irin yanayi Najeriya ta koma ne? Tsaran mahaifi ka kama shi kana masa bulala haka, wai ya zagi gwamnan Kaduna. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.
To alhamdulillah 'yan uwa, tattaunawar da mai girma Sarki Zaki yayi kenan akan wannan duka da aka yi wa shahararren ɗan siyasan nan Ɗan Bilki Kwamanda. An ji irin da ya Sarki Zaki ya ba kawo ya danna bidiyon irin dukan da aka masa, sannan kuma ya kawo hujjoji akan abubuwan da akan wannan duka. Magana ta gaskiya, ni kaina a ra'ayina gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda ba. Wannan an ci zarafinsa gaba ɗaya, totally ya kauce wa doka. Because a dokance addinin Musulunci, tunda Ɗan Bilki Kwamanda musulmi ne, waɗanda suka zake shi ana zaton musulmai ne, saboda gashi ana ganin a Hausarsa ta Hausa suke yi, duk da dai fuskarsu bata fito ba. Sannan gwamnan jihar Kaduna shi ma musulmi ne, saboda haka Musulunci za mu fara sawa a gaba. Magana ta gaskiya, ko a addinin Musulunci wannan abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda wallahi ya keta shari'ar Musulunci, ba haka ba ne ba. Sannan kuma aka dawo a dokar ƙasa, abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda shi ma ya keta dokar ƙasa. A matsayin na mai girma gwamnan Kaduna, duk da dai zargi ake ba a gani ba, in shi ya sa aka yi, to a matsayinsa na gwamna wanda duk abin da zai yi yana duba doka ce ta ƙasa, mai ƙasa ta ce, to wallahi an keta doka. Sannan su kansu wa'annan 'yan sanda da suka yi wannan duka, abu su fa dama su ne mama masu doka, amma gashi sun dake shi, sun yi masa wannan duka gaba ɗaya sun sauka da layi. Wallahi su ma ya kamata a hukunta su. Ɗan Bilki Kwamanda idan ya zagi gwamnan jihar Kaduna, magana ta gaskiya, in bai zai biya ƙwara ba, kamata ya yi an kama shi kada a dake shi, a kai shi gaban kotu, gaban alƙali, alƙali ya yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma dattijo kamar wannan, kowane irin zagi ya yi, kowane irin zagi ya yi, wallahi dattijo kamar wannan ya wuce level ɗin da za a zo a social media a ajiye shi a dinga dukansa, a dinga dukansa. Duk da mutane suna cewa shi ma abin da yake baya kyauta, haka yake fitowa social media da zumar siyasa ya ci zarafin duk wanda baya so, ya keta wanda baya so, amma duk da haka ai ba haka doka ta tanada ba. Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya kiyaye mu da aikata da nasar, ya tsare mu daga waɗanda za su zo su keta alfarman mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.